Duk wanda yake son Bauchi, wallahi dole ya so Ƙaura. Duk wanda yake son jihar Bauchi dole ya so Ƙaura. To, abin da nake son in isar ma duniya, halin da yanzu ake ciki, inda rabon ma ya tafi a Bauchi, wallahi abu ne abin a yaba, dole mu fito mu yaba. Akwai jihohin da muka gani gwangwamin madara ake auna musu kayan abinci, ba kamar na Bauchi ba. Kana ganin ga mata suna yawo da buhunan shinkafa. Kaga wannan abu ne na abin jin daɗi, abu ne na abin alfahari. Aka ce duk inda aka rabon nan dai dai ka je, amma wallahi na jihar Bauchi yana gaba da ko ina. Ba a ba su bambanci a jihar Bauchi, ba a bambanci wai kai dan APGA ne ko dan APM ko waye, komai ɗaya ake mana, komai ake haka ake haɗa mana. Yanzu an jima kaɗan za mu kai ma sauran jam'iyyun kayan su. To kaga babu abin da za mu ce mu sai dai godiya ma Ubangiji. Allah ya taɗa shiga lamarin mai girma gwamna. Kuma da kuke aiki yau da kullum kuna yaɗa manufofin shi, abubuwan da yake na alkhairi wanda mutane ba sani ba, Allah ya muku jagoranci. An ba mu dukkan mu jam'iyyu, an ba mu kaya, all political parties suke wanda IPAC, an ba mu kaya guda 250. Sunana Honorable Lawal Isa, wanda aka fi sani da mai takalmin roba, ko in ce Excellency Awal Isa mai takalmin gwamna, mai takalmin roba, dan takarar gwamnan jam'iyyar APM a 2019-2023. Yau dai na wayi gari da farin ciki, farin ciki da ba zai taɓa misaltuwa ba wallahi, saboda mai girma gwamna ya sa mun taɓa mutanen da har kunya mu je inda suke, saboda ba mu da abin da za mu ba su. Yau dalilin rabon shinkafar da mai girma gwamna ya yi, muna da ciyamomi guda takwas wanda Allah ya ɗauki rayukansu lokacin suna cikin ƙungiyar nan na Interparty. A yau da Allah ya kawo shinkafan nan, sai muka tuna da iyalansu. Kowa mun ɗebi abin da ya dace, daidai ruwa daidai gari, mun kai ma duk wanda ya dace wannan kayan abinci. Muna godiya ma mai girma gwamna bisa wannan abin da ya sa. Duk ladan ba mu kaɗai za mu samu ba, don har da shi. Duk da bai ba da wannan kayan ba, mu ba mu san ba, muna so mu tallafa musu amma babu hali. Ƙungiyar IPAC a kullum ba abin da za mu ce ma gwamnatin nan, jam'iyyu ne na adawa, amma wallahi tallahi ba a gwada mana bambanci. Kai kayan mu ma in faɗa maka ya fi kayan PDP yawa. Su masu mulkin ma ba su samu kayan da muka samu ba wallahi. Kaga alhamdulillahi, muna godiya ma gwamna. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon shi, Ubangiji ya shiga tsakanin shi da mahasada, Ubangiji ya mishi maganin duk wani abin da yake tsoro. Magana na biyu kuma, ita shugaban, ita kwamishiniyan, Allah ya mata albarka. Ana maganin rauni, rauni, mata suna da rauni, tabbas mata suna da rauni, amma nata wallahi ya zama da bambanci, don ta ba mu mamaki ƙwarai da gaske. Da mun so mu faɗa ma da ita, amma ta zauna ta mana bayani inda abin yake ce ba hali, kuna nan stakeholders, mu ɗauki kayan mu ba ku, talakawa ba su samu kayan nan ba, akwai kuskure. Ku kuna da ƙarfin da ku saya. To wannan kayan da ya gani din, wayan suna aza in an ba ma commissioner ko an ba ma SA ko an ba ma wani abu zai je kai gidan shi ne. Inda kayan nan yake a nan, wallahi gudu ɗaya ba zai shiga gidan wani a cikin mu ba. Mun sani a jam'iyyun mu na akwai ƙananun mutane wanda suke neman taimako, haka za mu ibi kayan nan mu ba su. Daga ƙarshe ina ƙara gode ma matan nan, ina gode ma Hajara Wanka. Allah Ubangiji ya miki jagoranci.